لم يبق فيه محل للنطق بذكره كاللسان. ولهذا في الصحيح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: لأن يمتلئ جوف أحدكم قيحا حتى يرويه خير له من أن يمتلئ شعرا. وبين أن الجوف يمتلئ بالشعر، وكذلك يمتلئ بالشبه والشكوك والخيالات والتقديرات التي لا وجود لها، والعلوم التي لا تنفع، والمفاكهات والمضاحكات والحكايات ونحوها. وإذا امتلأ القلب بذلك جاءته حقائق القرآن والعلم الذي به كماله وسعادته، فلم تجد فيه فراغا لها ولا قبولا، فتعدته وجاوزته إلى محل سواه، كما إذا بذلت النصيحة لقلب ملآن من ضدها لا منفذ لها فيه، فإنه لا يقبلها ولا تلج فيه، لكن تمر مجتازة لا مستوطنة. ولذلك قيل: نزه فؤادك من سوانا تلقنا، فجنابنا حل لكل منزه، والصبر طلسام لكنز وسالنا، من حل ذا الطلسام فاز بكنزه. وبالله التوفيق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 18 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Abu Bakr, al-Imam al-Allama Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 50 a cikin wannan littafi, da kuma mun fara karatu a cikin fa'ida ta 9. Wannan fa'ida a cikinta Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake tabbatar mana da ƙa'idar da Alƙur'ani ya tabbatar da ita, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da ita, kuma duka mu'amalar mu ta rayuwa ta yau da gobe take gudana a kanta. Shine duk sanda zaka zuba wani abu a cikin wani ƙoƙo ko cikin wani rami ko cikin wani mazubi, to in akwai wani abu kishiyarsa a ciki, to in ka saka wannan ba zai samu gurbin shiga ba. In ma ya samu gurbin shiga to zai lalace. Saboda haka sai ka kawar da wannan abin da yake ciki, ka tsabtace wannan ƙoƙon ko wannan kwanan, sannan ka zuba abin da kake so mai kyau. Wannan shine abin da musulunci ya zo da shi tun daga kalmar la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah wadda take tabbatar da ɗayantakar Allah subhanahu wata'ala da cancantar abauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa wani da shi a cikin bauta ba. Wannan kalma ta la ilaha illallah ta fara da at-takhliya, a kawar da dukkan wani abin bauta daga zuciya wanda ba Allah ba, sannan a tabbatar da kaɗaitakar Allah da samuwarsa a cikin zuciya. Shine ma'anar la ilaha illallah. La ilaha shine ita ce at-takhliya, sannan illallah ita ce at-tahliya. At-tahliya shine ayi wa abu ado, tun kafin yayi ado sai yayi wanka ya kawar da dukkan wani abu na datti daga jikinsa, sannan ya bi jikin da ado da kwalliya. To shine ma'anar tahliya, shine kwalliya. Saboda haka kalmar shahada tana ɗauke da wannan. Man yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Allahu waliyyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati sanati ila an-nur. Yana fito da su daga duffai, duffan bautar wani Allah, duffan jahilci, zuwa ga tauhidi da kuma hasken ilimi. Haka nan Alƙur'ani yake cike da irin wannan. Allah ya ce alif lam ra kitabun unzila ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhni rabbihim ila sirat al-aziz al-hamid. Dan ka fitar da mutane daga dufai zuwa ga haske.
Ka fitar da mutane daga dufai zuwa ga haske. To shine nan yake cewa to haka a babin aƙida sai an cire dukkan wani abin bauta daga zuciya, ya zanto zuciya ta cika da san Allah, ta cika da wato girmama Ubangiji subhanahu wata'ala. Amma matuƙar zuciya na cike da san wani Allah, zuciya na cike da san ganin girman wani Allah fiye da Allah, zuciya na cike da tsoron wani Allah ko fata a wajen Allah, to waɗannan abubuwa ba za su samu shiga wannan zuciyar ba. Yake cewa fa kadhalika alqalbu almashghul bi mahabbati ghayrillah, haka nan zuciyar da za ta shagala, da za a shagaltar da ita da san wani Allah, wa iradatihi, da nufin wani Allah, wa shauqi ilaihi, da shauƙi zuwa gare shi, wal unsi bihi, da ɗeba kewa da shi, la yumkinu shaghluhu bi mahabbati Allah wa iradatihi wa hubbihi wa shauqi ila liqa'ihi. To wannan zuciya ba zai yiwu ba a shagaltar da ita da san Allah, da nufin Allah, da san sa, da kuma shauƙi zuwa ga haɗuwa da shi, illa bi tafrighihi min ta'alluqihi bi ghairihi, sai an wato kakkaɓe dukkan wani Allah daga wannan zuciyar, sannan waɗannan abubuwa za su samu gurbin zama. Wala harakatin lisani bi dhikrihi wal jawarihi bi khidmatihi, haka nan ba zai yiwu a shagaltar da motsawar da harshe yake yi ba da ambatan Allah, ko a shagaltar da gabbai da hidima ga Allah subhanahu wata'ala, illa idza farragaha min dhikri ghairihi wa khidmatihi, sai ya kakkaɓe wannan zuciya daga ambatan waninsa da hidimar waninsa. Fa idan tala alqalbu bishughli bil makhluqi, yayin da zuciya za ta cika da shagala da wani mahaluki, wal ulumi allati la tanfa'u, ko ta shagala da wasu ilimin muka marasa amfani, lam yabqa fiha mawdi'un lishughli billah, to ba za a samu wani wuri da zai saura ba a cikinta wanda zai shagala da Allah wa ma'rifati asma'ihi, da sanin sunayensa, wa sifatihi, da sifofinsa, wa ahkamihi, da hukunce-hukuncensa. Mala yake cewa duk zuciyar da ta shagala da san wani Allah, ya zanto babu abin da yake cikin wannan zuciya sai san wani Allah. San wani Allah ya riga ya cika zuciyar, to san Allah ba zai samu gurbi a wannan zuciyar ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ce akwai daga cikin mutane wanda yake riƙon wasu kishiyoyi, ko waɗanda suke riƙe wasu kishiyoyi, yuhibbunahum, suna son su, ka hubbillah, kamar san da suke wa Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani sun fi tsananin san Allah. Wannan aya malamai sun ambaci ma'anoni guda biyu, ko dai suna son waɗannan gumakan nasu da suke bautawa kamar yadda ake son Allah, wanda kuma muminai sun fi son Allah sama da komai, ko kuma suna son Allah haka nan kuma suna son waɗannan gumakan nasu kamar yadda suke son Allah. Wato suna daidaita son da suke wa gumakansu da yadda suke wa Allah, wanda kuma kamata ya zama son Allah shine sama da kowa, sama da komai. Wannan ma'anar ta biyu ita ce tafi zama daidai. Suna son Allah, amma san da suke wa gumakan nasu kusan daidai yake da na san Allah. Wato suna son Allah, suna shirka da shi da gumakansu cikin soyayya, wanda shine a ma'anar abin da Allah subhanahu wataala yake cewa alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, sannan ya halicci dufai da haske, sai ya ce thumma alladhina kafaru, sannan waɗanda suka kafirta, bi rabbihim ya'diluna, suna daidaita gumakansu da ubangijinsu. Wato suna yi wa gumakansu abin da suke yi wa Allah. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Suka ce wallahi mun kasance a cikin bata mabayyani Yayin da muke daidaita ku da ubangijin halittu. Saboda haka laifinsu a nan shine shirkul mahabba. Suna son Allah, haka nan suna son gumakansu daidai da yadda suke son Allah. Da Allah a ɗan daina sa mana sautin da yana ɗaukan hankali na. A fita waje sai a yi test ɗin a can. Wato suna son su, sannan suna son gumakansu, suna daidaita son gumakansu da suke wa Allah. Wanda wannan shine shirkul mahabba. A ka'ida musulmi ya so Allah sama da yadda zai so kowa, sama da zai so komai. Ya so manzon Allah sama da zai so kowa, sama da zai so komai. San Allah da manzansa ya zanto su ne a gaba. To wannan duk da cewa akwai san Allah ɗin a zuciyarsu, amma Allah subhanahu wata'ala ya soki lamirinsu, ya kuma yi watsi da ibadarsu, saboda sanda suke yi wa Allah daidai yake da sanda suke wa gumakansu. Sannan sanda suke wa Allah bai sa sun so Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bi abin da ya zo da shi na shirya ba. Don haka wannan sanna da suke wa Allah bai yi amfani ba. Yasa Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kace idan har kuna son Allah yadda kuke da'awa, yadda kuke cika baki kuna faɗar cewa ku masoya Allah ne, to ku bi ni. Allah ce ka gaya musu su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su yi masa biyayya cikin abin da ya zo da shi. To sai Allah ya so su ya gafarta musu. Ma'ana idan ba za su yi wannan Masar da suke cewa suna yi wa Allah din na ƙarya ne, ba zai amfane su ba. Saboda haka mushrikai ba wai suna ƙin Allah ba ne, amma suna daidaita gumakansu da Allah wajen bauta. Suna daidaita gumakansu da Allah wajen soyayya. Saboda haka sai zanto soyayyar Allah ɗin bata shiga zuciyarsu ba yadda ake buƙata. To duk mutumin da zai zanto san wannan abu ya cika zuciyarsu maimakon san Allah, nufin wani Allah ya cika zuciyarsa, sannan shauƙi zuwa ga wani Allah ya cika zuciyarsa, to san Allah da nufin Allah da shauƙi zuwa ga Allah ba za su samu gurbi a zuciyar wannan mutum ba, ba zai samu wannan ba. Dole in yana so sai ya kakkaɓe kowane abu, ba a ce kakkaso ba, ba a ce kakka nufi wani abu ba, amma ya zama na kowane abu da za ka so, sanda za ka yi masa yana bin sanda kake wa Allah ne, ya zama tabi'un ne li mahabbatillah, ya zama soyayyar Allah ɗin ita ce jigo. Duk wani abu da zaka so, zaka so shi ne dan Allah. Man ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Ya zama da duk wani abu da kake so kana son shi saboda Allah yana son shi, kana fatan wani abu a wajensa, kana fatan wani abu a wajensa saboda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya abin a hannunsa. Kowane abu da zai zo daga wajensa to ka sani cewa daga Allah yake. Fa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Saboda ita zuciyar nan kamar ƙoƙo ne, idan aka cika ta da wani abu daban to kishiyar wannan abun ba zai samu gurbin zama ba. Shi yasa a nan ya ce la yumkinu shaghluhu bi mahabbati Allah wa iradatihi wash-shawqi wa hubbihi wash-shawqi ila liqa'ihi. Yayin da zuciya ta cika da san Allah subhanahu wata'ala, to wannan mai zuciyar zai tsaya hidimta wa Allah subhanahu wata'ala da gaɓoɓinsa, sannan zai zama mai shauƙi ne zuwa ga ubangijinsa. To wannan ba zai samu ba illa bi tafrighihi min ta'alluqihi bi ghairihi, sai ya kakkaɓe wannan zuciya daga rataya da wani Allah. Zanto Allah subhanahu wata'ala shine a wannan zuciyar, kuma sansa shine a sama, tsoronsa shine ƙololuwa, fata a wajensa da dogaro a gare shi shine sifar wannan zuciya. To a lokacin ne zuciyar za ta zanto mai amfani. Wala harakatin lisani bi dhikrihi wal jawarihi bi khidmatihi illa idza farragaha min dhikri ghairihi wa khidmatihi. Ba zai yiwu ba harshe ya riƙa motsi da ambatan Allah, gaɓoɓi su riƙa motsawa da hidima ga Allah subhanahu wata'ala, wato ta hanyar bauta masa da taimakawa addininsa, Waɗannan ba za su samu ba illa bi taf'illa idza farragaha, sai idan mai waɗannan gaɓoɓi, mai wannan harshe ya kakkaɓe wannan harshen nasa da waɗannan gaɓoɓin nasa min zikri ghairihi, daga ambatan waninsa, wa khidmatihi, da hidimta ma waninsa. To ba zai yiwu ba harshen da ya saba ko yaushe ambatan wani Allah yake ya ambaci Allah. Haka nan gaɓoɓin da ya juyar da su zuwa ga hidimar wani Allah, hidimar duniya, hidimar ‘ya'yansa, hidimar matansa, hidimar ‘yan uwansa, baya tuna haƙoƙin Ubangiji da suke kansa, to babu ta yadda za a yi wannan gaɓoɓin su dawo su hidimta wa Allah ta hanyar bauta masa yadda ya dace, sai idan ya gyara wannan. Fa idza imtala alqalbu bishughli bil makhluq, yayin da zuciya za ta cika fal da shagala da wani mahaluki, wal ulum allati la tanfa'u, haka nan zuciya ta shiga fal da ilimin muka marasa amfani, lam yabqa fiha mawdi'un lishughli billah, to babu wani bigire da zai yi saura a cikin wannan zuciyar wanda shi kuma wannan bigiren zai shagala da al'amarin Allah, wa ma'rifati asma'ihi, da sanin sunayen Allah, wa sifatihi, da sifofinsa, wa ahkamihi. Yayin da hankalin mutum gaba ɗaya, zuciyarsa gaba ɗaya ta tafi zuwa ga duniya da abin da yake cikinta, to babu shakka wannan zuciyar za ta ta'allaka ne da duniya kaɗai, kuma ba za a samu ambatan Allah a cikinta ba. Duk sanda kuma zuciya ta zanto babu ambatan Allah a cikinta, to soye-soyen zuciyar ne za su cika ta fal. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa kana amruhu furuta. Kada ka bi wanda muka shagaltar da zuciyarsa daga barin ambatanmu, zuciyarsa ta daina tunan Allah. Da zarar zuciya ta rabu da Allah, to kuma za ta rungumi soye-soyen zuciya ne, don ba za ta taɓa zuwa zama haka nan ba, ba za su taɓa zama haka nan ba. In babu tauhidi da ta'alluki da Ubangiji, to za ta riƙe wani abu ne. Dan adam ba zai zauna haka kawai zuciyarsa ba ta ƙudurce komai ba, babu shi. Duka ɗan adam da ka gani akwai abin da yake ƙudurcewa, ko mai kyau ko mara kyau, amma ya zauna ba shi da wani ƙuduri, ba wani abu da ya riƙe a ransa, ko yana son sa, ko yana girmama shi, ko yana tsammanin amfani a wajensa. Ya zauna babu wannan a cikin zuciyarsa, wannan babu irin wannan mutumin. Dole ne ko dai ya ƙudurce wannan dangane da Ubangiji, ya so shi sama da komai, ya yi fata a wajensa, ya dogara da shi. In ko ba haka ba, to zai ƙwallafa ransa kuma ga wani Allah ne. Shi yasa lokacin da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta jefa shi cikin ruwa da umarnin Allah, Allah ce fa asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Sai zuciyarta ta waye gari fa yau, wato banda tunanin Annabi Musa babu abin da yake cikinta. Ba dan Allah subhanahu wataala ya daure wannan zuciyar da tawakkali ga Allah subhanahu wataala da tuna alkawarinsa ba, da ta bayyana shi, da ta yi da wato da ta yi maganar da za ta bayyana cewa Annabi Musa ne a wajen a gidan Fir'auna. Sai Allah ce litakuna minal mu'minin. Wannan shi yake nuna maka sifar da Allah ya daure mata zuciyar da ita shine sifar imani. Allah ya kwarara imani a cikin zuciyarta, wannan ya cika mata zuciya, sai ya zanto babu wanda take tunani sai Allah. Shi yasa koyaushe ya kamata mutum ya zanto ambatan Allah yana gudana a kan harshensa, ya zanto ambatan Allah yana gudana a kan harshensa. Da wannan ne zai cika zuciyarsa da tuna Allah subhanahu wataala a koyaushe. Duk wani al'amarinsa ya riƙa sa Allah a ciki, ko menene zai yi, duk wani motsinsa ya sa Allah a ciki. Kuma ya zanto harshensa koyaushe ɗan yi shi tabe ke da ambatan Allah, kamar da Allah ya ce, kamar da Annabi ya ce, Mu'az, la yasalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kada harshen ka ya gushe ɗanye shatab da ambatan Allah. Duk mutumin da ya cika zuciyarsa da sha'anin duniya, da ya ƙwallafa ransa akan neman duniya kaɗai, baya tunanin lahirarsa, baya tunanin makomarsa, baya tunanin hukunce-hukuncen Allah, Babu shakka wannan zuciyarsa za ta zanto babu wani abu a cikinta sai wannan. Don haka ba za a samu gurbin da ambatan Allah zai samu guri ba, ba za a samu gurbin sanin sunayen Allah da hukunce-hukunce da sifofinsa a cikin wannan zuciya ba. To shine sai malam ya sake fashin baki dan ya gaya maka sirrin wannan, yace wa sirru zalika anna isgha al-qalbi ka isgha al-udhuni, fa idza saga ila ghairi hadithillah lam yabqa fihi isgha'un wala fahmun li hadithihi, kama idza mala ila ghairi mahabbatillah lam yabqa fihi mailun ila mahabbatihi, fa idza nataqa al-qalbu bighairi dhikrihi lam yabqa fihi mahallun lin-nutqi bi dhikrihi kal-lisan. Mala yace sirrin wannan magana da yake faɗa maka, anna isgha alqalbi, sauraro da zuciya, sauraro da zuciya, ka isgha'il udhuni, kamar sauraro ne da kunne, sauraro da zuciyar da za kake yi haka kamar yadda kake sauraro ne da kunnuwanka. Fa idza saga ila ghairi hadithillah, idan mutum ya kasa kunnensa yana sauraron wani zance ba na Allah ba, lam yabqa fihi isgha'un wala fahmun li hadithihi, to ba zai zama akwai sauran wani sauraro ko fahimta da zai samu ga maganar Allah ba. Wato yayin da ya zanto mutum kullum maganar wani yake sauraro ba ta Allah ba, to zuciyarsa ba za ta samu gurbin sauraron maganar Allah ba. Yadda ka san mutum yana tare da mutane guda biyu suna magana, in ya mai da hankalinsa kan guda, to ba zai san abin da ɗayan yake gaya masa ba, ballanta yana fahimce shi. Yadda ka san kunne da kake amfani da shi wajen sauraro, yayin da gaba ɗaya ka mai da sauraron ka zuwa ga wani, wani kuma a gefe can yana ma magana, to ba za ka ma ji maganar sa ba, ballanta na ka fahimci me yake gaya maka, saboda hankalinka duka ya dawo kan wannan da kake sauraro, kana ƙoƙarin fahimtar me yake faɗa maka. Allah yana cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, babu mutumin da Allah ya sa masa zuciya biyu a cikinsa, zuciyarsa ɗaya duk inda ya kaɗa wannan zuciyar ta tafi, to shikenan wannan abin za ta yi tunani, ba kuma za ta dawo ba sai lokacin da ya dawo da ita zuwa ga wani abin daban. Saboda haka yadda kunne yake sauraron sauti, to haka nan ita ma zuciya take, haka ita ma zuciya take. Yayin da zuciya ta tafi ta karkata zuwa ga wani Allah, to shikenan za ta bar Allah ne, za ta bar Ubangiji ne. Yayin da ka dawo ga Allah subhanahu wataala, to komai naka ya dawo. Kama idza mala ila ghairi mahabbatillah, kamar yadda idan mutum ya karkata zuwa ga san wani Allah, lam yabqa fihi mahallun mailun ila mahabbati, to ba zai zanto akwai wani karkata zuwa ga san Allah a cikin wannan zuciyar ba, ba zai zama akwai san Allah a cikin wannan zuciyar ba. Kamar yadda muka faɗa, san Allah shine jigo, a kansa ake gina duk wata soyayya ta ƙwarai. San Allah ya zama shine jigo. Duk wani abu da ka so, to ka so shi don Allah. Duk wani abu da za ka so, to soyayyarsa ta zanto tabi'atun li mahabbatillah. Haka mu'minai suke. Mu'minai suna son duka wani abin da Allah yake so. Suna son annabawan Allah da manzannin Allah da salihan bayi, ba don wani abu sai don Allah ya ce a so su. Suna son mala'iku saboda Allah ya girmama su, ya faɗi darajarsu. Haka nan suna son wuraren da Allah subhanahu wata'ala yake ya ba su daraja, ya ba su kima. Suna son Makka da Madina da Ƙudus saboda gurare ne da Allah subhanahu wata'ala ya ba su daraja, ya ba su kima, ya ba su alfarma. Suna son gaskiya, suna son amana saboda wasu abubuwa ne da Allah yake so. Saboda haka shi mumini soyayyar da yake wa abu yana duba yadda Allah yake son abin ne. Don haka idan Allah baya son abin, to kamata ya shi ma ko waje baya ga mumini shi ma ya ƙi abin, ya ƙi shi saboda Allah. Me yasa baya son shi? Saboda Allah baya son wannan abu. Saboda kaga ashe soyayyar Allah din ita ce jigo, ita ce jigo. Yau da Allah ba Makka da Madina ya fifita ba, wasu garuruwa can ya fifita, to can ya kamata, can ya wajaba zuciyar mumini ta tafi. Yau da a ce Allah subhanahu wata'ala ya fifita Kano ne, ko ya fifita Onitsha ko Ogun akan sauran garuruwa, to dole zukatan muminai su koma suna jin ƙaunar Abin nan Ogun ko Onitsha ko Anambra. Amma ba nan ne Allah ce a so ba. Saboda haka duk abin da kake so ya zama soyayyarsa tana bin son Allah ne. Ko mutum kake so, wa an yuhibba al-mar la yuhibbuhu illa lillah. So mutum ba dan wani abu kake son shi ba sai dan Allah. Kama idza mala ila ghairi mahabbati Allah lam yabqa fihi mailun ila mahabbatihi, fa idza nataqa al-qalbu bighairi dhikrihi. To idan zuciya ta riƙa furta wani Allah, zuciya ta riƙa furta wani Allah ba Allah ba, lam yabqa fihi mahallun linutqi bi dhikrihi kal lisani. To haka nan ba za a samu wani bigire a cikin zuciyar kuma da zai riƙa ambatan wani Allah ba, kamar yadda harshe yake. Yayin da ya zanto harshe ya shagara da ambatan wani Allah, to babu kuma ambatan Allah akan wannan harshen. To da kaga harshe aikinsa ba zai yiwu ba ka shagaltar da shi da ayyuka biyu kishiyoyin juna a lokaci guda. A yadda kaga kunne ba za ka iya shagaltar da shi da sauraron abubuwa biyu ba a lokaci guda, to haka nan harshe abin haka nan zuciya ita ma ba za ka shagaltar da ita da tuna abubuwa biyu kishiyoyin juna a lokaci guda ba. To shine mala ya ce wali hadha fi sahihi an annabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala la an yamtali'a jawfu ahadikum qayhan hatta yariyahu khairun lahu min an yamtali'a shi'ran. Saboda haka ne ya zo cikin sahihin hadisi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yamtali'a jawfu ahadikum qayhan, cikin ɗayanku, lalle cikin ɗayanku ya cika da wannan mugunya. An san mugunya, abinda yake ruwa in ya abinda ciwo in ya ɗau ruwa, wannan ruwan da yake fita daga cikin ciwo shine mugunya. Cikin ɗayanku lalle ya cika da mugunya, hatta yariyahu, har mugunyar ta ɓata cikin gaba ɗaya, khairul lahu, shi yafi masa alheri, min an yamtali a shi'ran, da ya cika cikansa da waƙe. Fa bayyana anna al-jawfa yamtali'u bi-shi'ri, annabi ya bayyana cewa ciki yana cika da waƙe. Wani hadisi kamar yadda muka ce Imam al-Bukhari da Muslim su ruwaito shi. Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a babin da yake kira babu ma yukrahu an yakuna al-ghalibu ala al-insani ash-shi'r hatta yasuddahu an dhikrillah. Ya kulla babin da cewa wannan babi ne da yake magana akan cewa abinda ake ƙi ya kasance shine ya fi rinjaye, wato ya zanto sauraron waƙe shi ya fi rinjaye ga mutum har ya zo ya hana shi ambatan Allah. Wannan abu ba a san shi, shi ya sai ya kawo wannan hadisin. Hadisi ne ya zo a hadisin Abu Huraira, ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar, ya zo a hadisin Jabir, ya zo a hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i, ya zo ta hanyoyi daban-daban. A cikin hadisin Auf ibn Malik wanda yana cikin Sharh Ma'ani al-Athar na Tahawi da kuma Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yamtali'a jawfi ahadikum min 'anatihi ila lahatihi qayhan yatakhadkhadu khairun lahu min an yamtali'a shi'ran. Da sanadinsa mai kyau ne, sanad ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin ɗayanku ya cika tun daga marasa har zuwa dadashinsa da mugunya tana motsi a cikin cikin, ya ce shi ya fi masa alkhairi da ya cika cikinsa da waƙe. Wato min anatihi, tun daga marasa, ila lahatihi, har zuwa dadashinsa, zamana ya cika fal da ainihin mugunya, mugunya ta riga yawo a cikinsa tana motsi. Ya ce to wannan ya fi masa alkhairi fiye da a ce ya cika cikinsa da waƙe. Wannan hadisi yana da sabab kamar yadda ya zo A wajen Sahih Muslim yake cewa shi Abu Huraira yake cewa muna tafiya tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama a wani guri da ake kira Al-Arj, wani guri ne a tsakaninsa da Madina akwai wajen mil 70 da wani abu. Suna tafiya a wannan guri sai ga wani mutum ya bullo, mawaƙi ne, yana ta rera waƙe-waƙensa, yana ta waƙe-waƙe. Sai annabi ya ce amsiku shaitan, ku je ku dakatar da wancan shaitani. Sai ne shine sai ya faɗi wannan hadisi, sai la an yamtali'a jawfu ahadikum qayhan khairu lahu min an yamtali'a shi'ran. Yace cikin ɗayan ku ya cika da mugunya ya fi masa alkhairi akan ya cika cikinsa da waƙe. Ibnu Abi Jamra ya yi wa wannan hadisi ta'aliki da cewa zahirin lafazin hadisin yana nufin da ya ce jaufi ahadikum yana nufin cikinsa gaba ɗaya, daga ciki har da zuciyarsa da sauran abubuwan da cikinsa ya ƙunsa, duk ya shiga ƙarƙashin lafazin jaufihi. Zai yi kuma yana nufin zuciya ita kaɗai, zai yi kuma yana nufin zuciya ita kaɗai. Kuma abin da zai ƙarfafi cewa zuciya ake nufi, domin masana ɗibbo inda ya kawo ya ce saboda masana ilimin ɗib suna cewa irin wannan mugunya in har ta je wani abu daga cikin wannan mugunya da zai je zuciya, to shi kenan mutum zai rasa ransa. To kaga kamar anan yana cewa da mutum ya cika zuciyarsa da waƙe, ya cika ta da waƙe, gara mugunya ta cika masa zuciyarsa ko da za ta kai ga halaka shi. Domin illa abin nan ƙarƙari ne ya rasa ransa a nan duniya, amma ba zai rasa imaninsa ba. Saɓanin idan waƙe ne ya cika masa zuciyar, to ya halaka ne duniya da lahira, ba iya duniya kaɗai ba. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari yake cewa haka nan ma'ana ta farkon ita ma hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i zai karfafe ta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisi ya ce la an yamtali'a jawfi ahadikum min anatihi ila lahati. Kaga ba iya zuciya kadai ba, zuciyar tana ciki, wato ya cika cikin sai ya cika fal gaba ɗaya. To gara a ce wannan mugunya ce ta cika masa ciki ba ainihin waƙe ba. Kuma ka ɗauka zuciya, abin da zai ƙarfafi wannan batun zuciyar shi ne shi kansa waƙen daga ina yake samo fikirar waƙen shi ne daga zuciya. Ibn Abi Jamra ya yi ishara zuwa ga cewa hadisin bai nuna bambanci ba tsakanin waƙe, tsakanin wanda shi ya ƙirƙiro waƙen da wanda shi kawai rerawa yake. Akwai wanda zai ƙirƙiri waƙar, akwai kuma wanda zai rera waƙar ba shi ya ƙirƙire ta ba. Shi hadisin bai nuna bambanci tsakaninsu ba, da wanda shi ne mai asalin waƙar shi ya ƙirƙiri kayansa yake rera kayansa, da wanda shi kuma ba shi ne mai ƙirƙirar ba amma kuma shi ne ya mai da waƙar abin rera wasu a koyaushe. Sannan da ya ce shi'iran waƙe, zahirinsa yana nuna duka wani irin, duk wani nau'in waƙe, duk wani nau'in waƙe. Cewa wasu malamai sun keɓance waƙen da yake ɗauke da yabo na gaskiya, kamar waƙen da yake ɗauke da yabon Allah, ko waƙen da yake ɗauke da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko waƙen da ya ƙunshi ambatan Allah da wa'azi, shi ma ba tare da wuce iyaka ba, shi ma ba tare da mutum ya zanto ba shi da aiki ba sai wannan. Ina gan shi kawai waɗannan waƙe-waƙe su kaɗai yake rerawa, sun shagaltar da shi. Abin da zai nuna maka cewa shi'ir, a shi'ir muna magana a bambance tsakanin alghina, abin alghina wa shi'ir. Wasu in suka so wato rashin gaskiya sai su cakuɗa abubuwan guda biyu. Akwai ash'ir shine rubutacciyar waƙa, shine abin da muke cewa waƙe.
Irin waƙoƙin su Aliyu Na Mangi, irin waƙoƙin su wannan Hadeja, abin nan wa Ma'azu Hadeja, yawa irin waɗannan, irin su waƙoƙin Aƙila Aliyu, waɗannan su ne waƙe. Za ka ga babu wani kayan kiɗa, ana rubuta su kuma bisa tsari da sauransu. To shi ne waƙe. Akwai algina, shi ne shi kuma da ake rerawa a sa kayan kiɗa, a sa kayan kiɗa. To na shi larabta suna kiran shi algina. Don har ka ce a shi'ir, to ana nufin irin wannan waƙen wanda ba ya da kayan kaɗe-kaɗe, rubutacciyar waƙa. To ita ce ake magana a kanta. To ita kamar kowace magana ce wadda take mai kyau, kamar magana ce mai kyau, wacce ba ta da kyau ita ma kamar magana ce mara kyau. Allah subhanahu wata'ala ya kasa mawaƙa gida biyu, wato masu irin wannan waƙen ya kasa su gida biyu, da waɗanda suke na kirki da waɗanda suke ba na kirki ba. Allah ya fara ambatan waɗanda ba na kirkin ba don su suka fi yawa. Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu fasaya'lamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa shu'ara'u, masu mawaƙa, yattabi'uhumul gawuna, batattu ne ke bin su. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, ashe baka ga suna kutsawa cikin kowane kwari ba, wato suna kowane abu za su iya masa waƙa, kowane abu suka ga dama za su waƙe shi da ya cancanta bai cancanta ba. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗar abin da ba sa aikatawa, suna faɗar ƙarya da gaskiya a cikin waƙarsu, ba don kuma don su birge waɗanda suke wa waƙar ko masu sauraron su. Sai Allah ce illal ladina amanu wa amilus salihati, sai dai waɗanda suka yi imani suka kuma ayyuka na ƙwarai, suka ambaci Allah da yawa, suka yi ramuwar gayya, suka yi ramuwar sakayya bayan an zalunce su. Allah ya ce da sannu waɗanda suka yi zalunci za su ga wacce makoma ce za su koma. Kaga anan Allah subhanahu wataala ya ambaci batattu cikin mawaƙa da batattu suke bin su, saboda me? Saboda ƙaryar da suke shirgawa a cikin waƙar da faɗar maganganu wanda su kansu sun san ƙarya suke, waɗanda suke gaya wa maganganun ma sun san ƙarya ake gaya musu, amma dai saboda aikin shaiɗana ne za a yi ta bin su a haka. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi na ƙwarai, su kuma su ne waɗanda suka yi imani da Allah suke kuma kyawawan ayyuka, kuma wannan waƙin bai hana su ambatan Allah ba, bai hana su ambatan Allah ba, sannan bai hana musu taimakawa addini ba ko ba shi kariya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Hassan ibn Sabit, uhjuhum wa ma'aka ruhul qudus, yi waƙar zambo ga Qurayshawa waɗanda suke sukan musulunci da annabin musulunci, ka mayar musu da martani, mala'ika Jibrilu yana tare da kai. Ana sa masa mimbari a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kujera, ya zauna yana rera waƙe-waƙen da yake mayar da martani zuwa ga Qurayshawa ko mawaƙan Qurayshawa waɗanda suke suka ga addinin musulunci a lokacin. Wanda yana nuna cewa ashe ba kowace waƙa, ba kowane waƙe aka soka ba. Annabi yana cewa inna min ash-shi'ri hikma ko la hikma. A cikin wani waƙen akwai hikima a tattare da ita. Akwai hadisin Amr ibn Sharit daga babansa Ash-Sharit, lokacin da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ni a bayan abin hawansa, sai ya ce da ni, hal ma'aka shay'un min shi'ri Umayyah ibn Abi Salt? Shin ka riƙe wani abu na waƙen Umayyah ibn Abi Salt? Shi wani Umayyah ibn Abi Salt ɗaya ne daga cikin waɗanda tun a jahiliya suka yi ƙoƙarin su kauce wa bautar wani Allah, suka gano cewa gumaka da ake bautawa ba gaskiya ba ne, lalle Allah kaɗai ya cancanta a bautawa. A lokacin a waƙensu suna ta shigar da abubuwan da suka shafi tauhidi. To shi ya riske musulunci, Ya riski sabanin Zaid ibn Nufail, shi bai riski musulunci ba, shi wanda ya riski musulunci, amma sai girman kai ya hana shi ya musulunta, duk da cewa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama ɗan rajin kira zuwa ga tauhidi, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da irin abin da yake gaya wa mutane ko ma fiye da nashi, sai ya ƙi yarda saboda hasada ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To akwai waƙe-waƙen da yayi waɗanda suke cike da bayani na hikima da kuma wato yaban Ubangiji da girmama shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sharid ibn Amr, yake cewa karanto mun, kana da wani abu da ka haddace? Ya ce eh, sai karanta masa baiti ɗaya. Sai Annabi ya ce hihin, ƙaro. Sai ƙara masa baiti ɗaya. Annabi ya sake cewa ƙaro, ƙaro, wani sai da ya yi masa baiti 100. To kaga wannan yana nuna cewa ba kowace waƙa ake nufi ba. Akwai waƙen da yake ɗauke da ma'anoni masu kyau, yake ɗauke da ambatan Allah ko wa'azantarwa, ko yake ɗauke da yaban Allah ko yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko yaban musulunci, wanda babu zarmewa a cikinsa, babu wuce iyaka a cikinsa, babu ƙarerai a cikinsa. To wannan ba laifi ba ne. Shi ma kuma kada mutum ya zanto wannan shine aikinsa koyaushe, ya zanto ba shi da aiki yi dare da rana sai wannan. To shi ma in yi haka ya saki layi. Wasu daga cikin malamai suka ce a nan ana nufin waƙen da aka soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, min an yamtali a shi'ran hujiya bihi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka kawo wannan ƙaidin cewa ana nufin waƙen da aka soki Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka yi hujja da hadisin da ya zo, wannan hadisi ta riwayar Jabir da ta zo cikin Musnad Abi Ya'la, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la an yamtali ahadukum bin qayhan aw daman khairun lahu min an yamtali shi'ran hujitu bihi. Yazo da wannan ƙarin hujitu bihi, wato ya cika cikinsa da waƙen da aka soke ni, aka yi min zamba a cikinsa. Wannan sanadinsa bai inganta ba, sanadin wannan riwaya bata inganta ba. Haka nan At-Tahawi da Ibn Adi a cikin littafin Al-Kamil sun sake kawo hadisin ta hanyar Muhammad ibn Sa'ib Al-Kalbi, shi kuma daga malaminsa Abi Salih Bazan, shi kuma daga Abu Huraira, kamar yadda yake cikin wannan hadisin da muka karanta. Sai dai a ƙarshensa ya ƙara da cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha lokacin da aka faɗi hadisin a gabanta sai ta ce bai haddace hadisin ba, sai ta ce Abu Huraira bai haddace hadisin ba. Abinda Annabi ya ce min an yamtali a shi'ran hujitu bihi, waƙar da aka yi min, waƙen da aka soke ni da shi. To wannan ma isnadi ne mai raunin gaske, bai inganta ba, saboda shi Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi malamai sun soke shi sosai da sosai. Haka nan malaminsa Abu Salih Bazan sunan shi kuma da'ifi ne. Akwai Abu Salih Samman, shi wannan daban, shi wannan tabbatacce ne. Shi yasa Ibn Hajar ya ce wannan ƙarin bai inganta ba. Shi yasa Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam a cikin littafin sa Gharibul Hadith da ya kawo wannan ƙarin na cewa waƙen da aka soke ni da shi, sai yake cewa shi yana ga wannan ba shine abin da hadisin ya kunsa ba, ba kuma akan wanda yake magana ba. Yace saboda shi waƙen da za a soki Annabi sallallahu alaihi wasallam ko rabin baiti ne ai kafirci ne, ba sai ya cika ciki ba, iya rabin baiti ma kadai ya isa ya nuna muninsa. Shi ko hadisi yana magana ka cika cikinka da waƙe. Shi ce to inda ana magana wanda aka soki Annabi ne, ba za a kawo wani cika zuciya ba ko cika ciki, ko rabin baiti ne. Kaga aka ce ka cika cikinka da waƙe, yana nuna ‘yan kaɗan babu komai. To in ya zanto na sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kaga da kaɗan ɗinsa da mai yawa duk ɗaya ne, babu bambanci. Sai ya ce shi a fahimtarsa abinda hadisin yake nufi an yamtali a qalbuhu min ash-shi'ri hatta yaghliba alayhi, ya cika zuciyarsa da waƙa har ya zanto waƙar tarin jayi komai nashi, fa yashghaluhu an al-qur'ani wa an dhikrillah. Wannan waƙe-waƙen shagaltar da shi daga karatun alƙur'ani da sauraron karatun alƙur'ani da ambatan Allah. Yace fa yakuna al-ghalib alayhi, ya zama wannan shine yafi ƙarfin ya wato ya rinjaye a kansa. Min Min ayyi shi'ri kana, ko ba wani irin waƙe ne, ko wani irin waƙe ne, ko waƙe ne na yaban wani, ko waƙe ne na zuhudu, ko na menene, ko ba wani irin waƙe ne, in ya zanto shi ya cika cikinsa maimakon ambatan Allah, to wannan shi aka hana. Fa idza kana alquran wal ilmu alghalibain alayhi, ya ce amma idan alqur'ani da karatun ilimi kamar karatun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko karatun fiqh ko karatun sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, idan ya zanto waɗannan su suka fi ginjaye a gun shi, falaisa jawfu hadha indana mumtali'an min ash-shi'r, to kaga wannan ba za a ce cikin sa ya cika da waƙa ba. Saboda haka abin da ake buƙata shine ko da waƙe mai kyau ne, kai ya zanto kowane lokaci ba ka da aikin yi sai wannan, ya zanto ka yi wannan a wasu lokuta amma ba koyaushe ba. Shi yasa a cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya kawo maganar Suhaili, yana ta'aliki ga waɗanda suka ce lafazin hadisin yana nuna duka waƙa, sai ya ce fa in qulna bidhalika falaysa fil hadisi illa aibu limtila'il jawf minhu. Hadisin abin da kawai ya nuna shine ya zanto mutum ya cika cikinsa da ambat da wato da wata da wato da waƙi, maimakon ya mai da hankali kan karatun Alƙur'ani da ambatan Allah. Ce wannan shi aka soka. Fala yadkhulu fi an-nahyi riwayatu al-yasiri ala sabil al-hikayati wal istishhadi. Wannan ba zai ƙunshi wani abu na ruwayar wani abu na waƙi ɗan kaɗan ba domin hikaya ko kuma kafa shaida da shi a harshen Larabci fil lugha. To a shahid shi abin da Ibn Qayyim ana yake gaya maka, ya ce to kaga ashe zuciya tana cika da wani abu, tana cika da wani abu, tunda Annabi ba nan ya ce zuciya za ta cika da waƙe. Fa kadhalika yamtali'u bishubahi wash-shukuki, to haka nan zuciya za ta iya cika da shubuhohi, rudani, ya zanto mutum har kullum maimakon ya ba da hankalinsa wajen karanta Alƙur'ani da karanta sunna da ƙara samun ilimin da zai ƙara masa yaƙini, ya ƙara masa ƙarfin imani, sai ya zan ya shagala da karanta wasu abubuwa da za su yi ta sa masa ruɗani a addininsa. Je ta karanta falsafa ko ya ta karanta ilmul kalam ko ya ta karanta maganganu na waɗanda suka ce ba Allah, misali mulhidai, zanto shi ya ce zai bibiya ga hujjojinsu, saboda ka yi ta karatun littattafansu, saboda ka su cika masa ƙwaƙwalwa da shubuhohin da suka fi ƙarfinsa, ya zo ya rasa ya zai yi warware waɗannan shubuhohi, kuma ga shi sun riga sun ratsa cikinsa. To kaga in suka cika masa cikinsa, suka cika masa zuciyarsa, to babu shakka za su halakar da shi. Kamar yadda bugunya za ta kai ga zuciyar mutum, to babu shakka za ta halaka shi. Washukuk, da abin da za su sa masa shakka, ya zanto kowane abu yana tantama, kowane abu yana tantama a kansa. Babu shakka wannan shi ma abu ne wanda in ya cika zuciya, to babu shakka zai kai ga mai zuciyar zuwa ga halaka. Wal khayalati, ko kuma hasashe-hasashe na banza da wofi, ta hasashen abubuwa waɗanda babu su, ko at-taqdirat allati la wujuda laha, yayi ta kwatance-kwatancen abubuwan da babu su. Da yawanci a cikin ilmul kalam zaka yi ta jin irin waɗannan abubuwa, a yi ta kwatancen abin da babu shi, abin da yana nan kawai a cikin ƙwaƙwalwa yake amma babu shi a zahiri. An tambaye mutum, kai ka taɓa ganin irin wannan abin? Zai ce bai taɓa gani ba, amma dai a littafi ana cewa ko zai yiwu ko zai yiwu. To irin waɗannan abubuwa in suka cika wa mutum zuciya, to za su karkatar da zuciyar daga tuna Allah da ambatan Allah. Wal ulum allati la tanfa'u, da ilimin muka marasa amfani, ya shagala da karantar ilimin da ba zai yi masa amfani ba, ba zai masa amfani a duniyarsa ba, ballantana kuma ya amfani shi a lahira. Mutum ya ce shi sai ya karanci ya tsafi yake ko ya duba yake, ce zai karanci yadda ake yin bori ko ana yin tsafi ko kaga wannan ya durruhu wa la yanfa'u, zai cutar da kansa ne, ba zai amfani shi komai ba. Me za ka amfana da shi don ka koyi tsafi, ilimin tsafi ko ilimin duba ko ilimin taurari, ka gano ina taurarin ka suka yi gabas ko arewa ko kudu ko yamma ko kudu? Kaga wannan ka shiga cikin wa yata'allamuna minhum ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, wa yata'allamuna min ma yadurruhum wa la yanfa'uhum.
Abinda zai cutar da su ba zai amfane su ba. Wal mufakahati, da abin da ya shafi labaran barkwanci, kawai shi aikinsa kawai ya ta karanta littattafan da suke kunshe da labaran barkwanci. Wal mudhikati, ko labaran ba da dariya, kakaci da dariya da kyalkyalewa, shine kawai aikinsa. Wal hikayati, ko hikayoyi, wa nahwiha, da irin wannan. Zan to ba ya da aikin yi sai karanta tatsuniyoyi da labaran ban dariya, aikinsa kenan. Ba za ka gan shi da Ƙur'ani yana karatu ba, ba za ka gan shi a majalisin ilimi yana sauraron karatu ba. Amma duk inda ake waɗannan abubuwan, to a rediyo ne ko a talabijin ne zai kunno, a kunnensa za a har a gama mu karkaɗe. To kaga ya cika, zai cika zuciyarsa da wannan, duk ya karkaɗe kuma abin da yake cikinta na imani ko na tsoron Allah. Imani ce wa idan tala'at alqalbu bidhalika, wa idan tala'a alqalbu bidhalika, to idan zuciya ta cika da irin waɗancan abubuwa da ya ambata ɗin nan, ja'atuhu haqa'iqul qur'an wal ilmi alladhi bihi kamaluhu wa sa'adatuhu, falam tajid fihi faragan laha wala qabulan. To duk sanda haƙiƙanin ma'anonin alƙur'ani suka zo wa wannan mutum da ilimin da shi ne zai samu kamala, da shi ne zai samu sa'ada, idan haƙiƙanin ma'anoni na haƙiƙa suka zo ma wannan zuciya, lam tajid fihi faragan, ba za su samu bigire ba, ba za su samu bigire ba, wala qabulan, ba ma za su samu karbuwa ba. Wanda ya saba da karanta waɗancan abubuwa, to ba zai iya jurewa sauraron karatun alƙur'ani ba, ba zai iya jurewa sauraron karatun hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai jurewa sauraron wani abin da zai danganta shi da Allah ba, ballantana ma shi ya zanto mai ambatan Allah ko mai karantawa da kansa. Fata'addatu, to duk waɗannan abubuwa da za su zo na ilimin muka, tunda shi ya riga ya cika zuciyarsa da wasu abubuwa can kishiyoyin waɗannan, to in suka zo za su ƙetare shi. Wajawazatu ila mahallin siwa, za su ƙetare shi zuwa wani wuri daban. Kama idza buzilat an-nasihatu liqalbin mal'ana min diddiha la manfaza laha fihi, kamar yadda idan aka yi wa zuciya nasiha da take cike da akasin wannan nasihar, to sai ka ga nasihar ta kasa samun mafakar da, wato kafar da za ta shiga cikin wannan zuciya. Kuma da ya riga ya yanke wani hukunci a zuciyarsa, ya ɗauki wani ƙuduri akan wani abu, to duk abin da za a zo a gaya masa ma ba zai tsaya saurara ba. Fa innahu la yaqbaluha, ba zai saurari wannan, ba zai karɓi wannan nasiha ba, wala taliju fihi, ba za ta shige shi ba. Lakin tamurru mujtazatan la mustawtinatan, za ta bi ta ƙetare ne, amma ba za ta zauna ba, ba za ta zauni wannan zuciyar ba. Walidhalika qila, saboda haka ne wani mai hikima yake cewa: nazzih fu'adaka min siwana talqana, fajanabuna hillun likulli munazzahi, was-sabru tillasmun likanzi wisalina, man halla dhat tillasmu faza bikanzihi. Yace nazzih fu'adaka, ka tsartace zuciyarka, min siwana, daga dukkan wani abin da ba mu ba, ka tsarkake zuciyarka daga duk wani abu ba mu ba, talqana, to zaka haɗu da mu, zaka samu haɗuwa da mu. Fajanabuna hillun likulli, gaban gidanmu, filin gaban gidanmu gurin sauka ne ga dukkan wani wanda yake da tsafta. Duk wani wanda yake da tsafta, to ma ba shi guri, masa shimfiɗa a gaban gidanmu ya sauka. Aljanab shine fana'ud dar. Was-sabru tillasmun, was-sabru tillasmun likanzi wisalina, haƙuri shine ɓoyayyen sirrin taskar haɗuwa da mu. Kana son ka samu sirrin taskar haɗuwa da mu, to shine ka samu haƙuri da juriya. Man halla lasmu, wanda duk zai iya warware wannan sirrin ya gano shi, faza bi kanzihi, to zai rabauta da tarin dukiyar da take cikinsa. Saboda haka abin da a nan da yake nufi shine mutumin da duk yake so ya zama da san Allah da san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da san addinin Allah ya cika zuciyarsa, to yayi ƙoƙari ya kakkaɓe kishiyoyin waɗannan abubuwan daga zuciyarsa. Kada ya bari wasu abubuwa su cika masa zuciya, to babu shakka gaskiyar in ta zo sai ta rasa mahalli. San Allah sai ya rasa mahalli a zuciyarsa.
Addinin Allah sai ya rasa mahalli a zuciyarsa, don haka gaɓoɓinsa sai ya zanto sun wofinta daga ambatan Allah da bautawa Allah. Allah ka samu dace. Lokaci yayi, abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.